To haka yake, masu kallon mu a daidai wannan yammaci, assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa. Shirin Tattaunawa shi ne da kan zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wanda muke yada shirye-shiryenmu akan decoder Star Times akan lambobi 142 ko kuma 414. Haka kuma kuna iya bibiyar mu akan wato tashoshinmu na intanet da suka hada da Facebook da kuma wato a YouTube, duka da Kaftan TV Hausa, wanda ni Umar Muhammad Gombe nake jagoranta. To kamar yadda aka sani, wannan shiri na Tattaunawa shine da kan gayyato ƙwararrun mutane ta fuskoki daban-daban da suka hada da siyasa, tsaro, tattalin arziki, noma, kiwo da ma wato harkokin kasuwanci, domin wato ɗaukan maudu'in da za mu iya nuni tare da yin fashin baki domin wato ilmantar da al'umma da kuma wato faɗakarwa ko kuma wato a zaburarwa akan abubuwan da suka dace domin mu gudu tare mu kuma tsira tare. To kamar kullum a daidai wannan lokaci mun karɓi bakuncin Dr. Shehu Muhammad Kabir, wanda wato dakta ne na wato musulunci, wanda muka tattauna a kwanakin baya da shi akan maudu'in wato ruƙuya da kuma yadda ake yin ta, har ma wato mun yi sharar fage tare da tsunduma cikin wasu daga cikin matsaloli na yadda aljani ke shiga da kuma yadda ake cire shi da irin ka'idojin da Dakta ya bamu a wancan lokaci, musamman mata, ta yadda za a ƙaurace ko yadda za a kiyayi a wato shiga aljanu kafin ma a kai ga maganan ya za a fidda su. To farko dai dakta, muna maka barka da shigowa cikin wannan shiri. To madalla. To a wancan lokaci dakta, mun koro bayanai akan abin da ya shafi jinnu ashir, kace mai auren mace, da kuma yadda ma aljanin ke shiga, har ma da maza da kai batun cewa suna shiga. Sai lokaci ya ƙwace mana a wancan lokaci. To bari mu ɗora, watakila da za mu so mu ba mutane dama su bugo waya, amma ba zai yiwu ba saboda ba mu da lokacin da watakila idan ka sake dawowa za mu buɗe layuka ne mutane su kira don wato su bayyana damuwarsu da kuma wato tambayoyin da yadda za su yi kai tsaye wanda zai ba da fa'ida.
Gaskiya ne.
Farko dai yanzu mu ɗora daga nan, kamar menene ma jinnu ashir ɗin?
Gaskiya ne. To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Wannan shine zuwa mu karo na biyu ko?
Na'am, insha Allah.
Cikin wannan tattaunawa akan matsalolin shaidanan aljanu da suke shiga mutane a cikin wannan gidan TV, Kaftan TV. Muna roƙon Allah, Allah ya ƙara daga darajar wannan gida na TV.
Amin, amin, amin.
Allah ya ƙara bunƙasa shi saboda al'umma suna fa'idantuwa da ita da aka buɗe ake samun alkhairi iri-iri.
Allahumma amin. Muna godiya ƙwarai da gaske.
To muna da jaddada addu'ar mu dai Allah ya ƙara bunƙasa shi tunda abubuwa dai ga sunan suna ta bunƙasa.
Na'am, masha Allah. To, Allahumma amin, Allahumma amin.
Daga buɗe shi gashi ya yi daraja daban-daban kamar ya shekaru.
Na'am. Eh, sosai, sosai, sosai kuwa ƙwarai.
To muna roƙon Allah, Allah ya ƙara bunƙasa shi, ya kaɗe dukkan wata fitina.
To, Allahumma amin. Allahumma amin.
Wato jinnu ashik wani nau'in shaidanin aljani ne wanda yake auren mata.
Na'am.
Mai fitina so in ya auri mace zai fitine ta. Duk wanda ya zo ya ce na santa da aure sai hana.
Eh, har ma wasu ana cewa sukan kashe, da gaske ne?
Eh, sosai kuwa. Dan akwai matar da muka duba kamar wancan kan na dan yi bayani a ciki yadda lokaci bai ba da ba.
To.
Suka shiga jikinta, suka dinga duk wanda ta aura sai ya ji kawai ya kashe shi kawai ga ya mutu.
To.
To daga ƙarshe shaidan aljannan nan muka fara ruƙuya sai ya bayyana. Sunan Idris, mahaddacin Alƙur'ani.
To.
Mazaje nawa ya kashe? Ya kashe waje maza 10. Ya ce masu magunguna ko bai san adadin wanda ya kashe ba.
Subhanallah. Masu magungunan ruƙuya ɗin?
Har Allah magunguna, eh, ya ƙwarai ma kuwa, ya ce shi bai san adadin wanda ya kashe ba. Ko ya ƙwarai kuwa, ko ya kauce ko ya kashe.
Shi aljanin?
Wannan ya kashe ba kaɗan ba, wasu kuma ya batar da su. Akwai mutum huɗu da ya batar, alhamdulillah lokacin da ya kawo su. Mutum huɗu da ya batar muka sanya lokaci mun duba ta kamar ran Asabar, na ce ya kawo su, ya ce zai kawo su ranar Laraba bayan sallah azuhur.
Na ce fa alkawari kai tsakaninka da Allah, in kai Allah sai ya wulaƙanta ka.
To.
Ce ƙwarai, ya yadda. Ran Talata sai kawo ɗaya.
To.
Ran Laraba sauran guda uku, har mijinta wanda take na yanzu Allah ya taimaka bai kashe ba, can ƙauyen Gazawa ya kai Nijar.
A Nijar?
Nijar, wani ƙauye Gazawa.
A eh.
Gazawa cikin wani jiha ne a Nijar. Ya shigar da wannan miji, ya je sun gasa ana bashi aiki, amma ya zo Najeriya ya hana.
Eh. Ba zai iya ba. Ah.
Ya canja mata tunani. To sai Allah ya taimaka da ya je duk abin da ya sanya na canja tunanin har ya dawo da shi da kansa.
To.
Allah ya taimaka. To kaga irin wani abubuwa da kai ta ganin su gashi nan da yawa, wanda bai san abu ba sai ringa mamaki, ya ringa tunani a gefe.
To. Eh, to. To amma wane irin ƙwarin gwiwa ko kuke da shi a ji ana cewa hatta su masu magungunan aljanu na kashe su? Kai wani ƙwarin gwiwa gare ka abin baya firgita ka?
Eh, ƙwarin gwiwa na shine riƙe maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dora mu akan azkar daban-daban. To wannan azkar din na fita gida da na sanya riga da na shiga gida da kuma azkar na tsakanin sallolin nan, mutum ya riƙe su sosai, wallahi ya fi ƙarfin duk wani nau'in shedanin aljani.
To.
Eh, to yin azkar din shine shedan yake hana mutane su yi. Malam, da an idan sallah cikin masallaci da ga mutane suna fita kamar ana korarsu. To kaga shi yasa duk abin da aka wurgo sai tasiri akan mutum.
Subhanallah. To.
Wanda ba wani abu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar mafita akan sa ba, sai dai mutane, sai dai shedan ya hana mutane.
Sallam. To.
Eh, mutane su matsaloli su ki, amma komai ka sani annabi ya ba da mafita sallallahu alaihi wasallam.
Eh. Eh, sallama.
To muna godiya da wannan addini na musulunci.
To.
In ka ga mutum ya ki abu, in ka ga mutum ya yi abu ya ga matsala ta same shi, to gaskiya wannan abin ne bai. Imamu Qurtubi Allah ya yi masa rahama, wata ran yana zaune sai ya ga kunama ta harbe shi.
Allah.
Da kunama ta harbe shi ce laifinsa ne. Me laifinsa? Ya ce kullum yana wannan addu'a, Allah a'udhu bi kalimatillahi tamma min sharri ma khalaqa.
Tamma min sharri.
Yace ranar kawai sai samu jarabawa bai yi ba, sai kunama ta harbe shi, amma duk sanda yi bai samu wannan matsala.
To. Allahu akbar.
Ashe kaga yin wannan addu'a ba ƙaramin alkhairi ba ne.
To.
Gu ko zama da kai ko minti ɗaya zaka kai wannan addu'ar, to insha Allah Allah zai kare ka daga sharrin duk abin da ya halitta.
To. To dan kamar wancan program da muka yi, wasu sun yi ta kira na bayan fage cewa ya kamata a ba da addu'o'i, to kuma gashi ka fara ma kawo guda, amma dai watakila can zuwa ƙarshe za mu buƙaci ka ba da wasu addu'o'i ɗin musamman na kariya da askar na lokuta daban-daban da ake ciki.
Na'am. Eh, gaskiya ne. Insha Allah za a yi ƙoƙari a ba da abin da yake akwai.
To eh to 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 masha Allah. To muna dai batun a aljani mai auren mata, idan bai kashe ba, bai kora ko ya ɓoye ba, to me illa kuma na gaba da yake?
Eh, sai illa na gaba ya hana ta aure. Kuma duk wata cuta da ka sani dan adam na gamar ita, ba wata cuta da aljani bai sawa.
To.
Yana in ka ga ciwon diabetes, aljani na shedan aljani sanya ciwon diabetes. Da akwai ta yayata da ya sanya mata ciwon diabetes da hawan jini. Ashe ba hawan jinin gaske ba ne, ba diabetes din gaske ba ne. Shi ne ya sanya, da bakinsa ma ya faɗi shi sanya.
Mm. To.
Mala ina yin wannan ruƙuya Allah ya taimaka ya cire duk wannan abu da ya sa mata, har yau babu wannan diabetes din, babu wannan ciwon hawan jinin.
To.
A yi ga shi ne. Ba wata cuta da shedanin aljani bai sawa.
To. To.
Babu shi. Duk wata cuta da ka sani ayi magani, ayi magani ya ki tasiri, to shedanin aljani sa shi.
Eh ki.
Kamar yadda muka faɗa a wancan satin, jinna ashik nasa infection da kaga maganin likitoci yana maganin infection tabbas.
Eh. To.
Eh, an gwada da yawa yayi. In dai ba shedanin aljani, amma aka yi maganin infection ɗaya, aka yi biyu, aka yi uku, matsala ta ƙarewa.
Eh. Eh, to akwai.
To wannan shedanin aljani ko rantsuwa kai baka yin kafara shi ya sanya. Da akwai matar da so ta ce ta ji infection har general check-up an mata, matsala ta ki karewa.
Mm.
To matsala ta ki karewa, amma da ƙarshe da na mata tambayo sai na ga alama akwai shedan aljani, ce ta taho da mijinta. Ta kira mijin suka zo, mijin ya zo ce ta warin gaba shi sa mata gaban ta ringa wari da kasan mushi.
To. To.
Ka an jefar da mushi ce shi ya sanya mata wannan cutar.
Saboda ya nesanta ta da maza.
Yawwa, maza. Wannan jinnin ashik ne, duk wannan sharrin sa ne. Ka gani?
To.
To kuma wani in ya ga dama zai iya barin ta ta aure, amma sai ya daura mahaifai hana ta haihuwa.
Kuma.
Eh, ke daura mahaifai hana ta haihuwa. Kaga wannan duk sharrin jinnin ashik ne.
To. Wata kuma za a ga ta kyakkyawa amma ta aure ana ta magana sai a ce ai miji bai fito ba, ba abin nan ba, ka ga an ɗau shekaru da yawa.
Ba ƙwarai kuwa, duk wannan shine ke kula mijin. Duk namijin da ya zo ce na santa da aure, in ne aka yi magana aure to sai canja tunanin mijin, ba zai ƙara dawowa ba.
Mm.
Wani kuma sai an kawo kayan mai hana a ɗaura auren.
To.
Fi jinnin ashik ba irin yadda bai iya ba. Wani kuma gaba ɗaya ya ɗaure mata mahaifa ta kasa yin al'ada.
Subhanallah to. To.
A samu shekara sama da 2 ba ta yi al'ada ba, kuma tana da al'adar.
Eh. To.
Akwai matar da ta samu shekara 1 da wani abu a al'ada.
Ba al'ada.
Eh, ni na duba ta ba shekara 1 da wani abu ba al'ada. Kuma ya ce in an tara da mijin kuma sai mijin sai daga ƙarshe in mijin ya gama tara da ita kawai in ta miƙe sai turo sperm ɗin.
To an samu nasara daga Ba za ta haihu ba.
Ya hana ɗaukan ciki, ya ce shi ya hana cikin ya shiga. Da bakin sa ya faɗa. Duk shi yake wannan shegantakar. Wannan jinnin ashik.
To an samu dace a wannan misalin da ka To.
An samu dace sosai ma kuwa. An samu dace kuma ta haihu. To akwai mata da kuma ta yi bari ciki yadda ta yadda zubar mata ciki guda tara.
To.
Ciki tara yana zubarwa. Da ta ɗauka sai barar da cikin.
Subhanallah.
Aka kai ta asibiti ana cewa mahaifarta ne sakwarkwace. Me ya alaƙar sakwarkwacen mahaifa? Tunda ba yar bariki ba ce.
To.
Eh, to yar bariki take da alaƙar da sakwarkwacen mahaifa.
Eh.
Yawan zubar da ciki. Ta ɗauka ta zubar, ta ɗauka ta zubar.
Eh.
Wannan sai yar bariki. To amma matar aure wanda bata san namiji ba sai mijinta. A ce wai mahaifa a jiya ta daurin mahaifa, nace ba ta lokaci ne wannan.
Mm. Aljani ne.
Shedan aljani ne. Da aka zo daga ƙarshe wannan baiwar Allah sai ya ce shi ya zubar da cikin na har guda tara.
Mm.
Eh, duk kwanciyar da aka yi asibiti na aka yi ta wani abu da duk shi ke haddasa wannan matsalolin. Ya sa jinin ma in ya wani zubin ma ya dawo da shi.
To.
Da sharin kuma aka sanya jinin ma ya kwashe jinin. In aka sanya ruwa ma ya kwashe ruwa.
To ashe wannan illolin shaiɗanin aljani na da yawa.
Ba jinnu ashik kenan. Sharrin suna da yawa.
Eh, to.
Wannan jinnu ashik din yana da
To baya ga wannan, kamar su ƙananan yara fa, ba su da wannan barazana?
eh, ƙananan yara suna da barazana. Yanzu ma in ka ga yaro na firgita, in yana bacci na firgita, to tabbas mamansa tana da shedanin aljani.
Mm. To.
Da ka ga yaro na firgita yana bacci na har ina tsorata, to zai wahala uwar bata da shedanin aljani.
Eh. To.
Saboda duk sanda ya kwanta sai ya tsorata.
To.
Akwai lokacin da wata yarinya ta ringa fama yar shekara 2 aka ce sanyi, na ce ba wani sanyi, yar shekara 2 ta zo duniya ma ce sanyi.
To.
Eh, zo duniya ta ce maganar sanyi.
Sai dai ko pneumonia akwai wani abun nan da ake cewa.
Eh, to ai wannan shi aka ce wani limoniya ce a shekara 2.
Eh.
Tunda ai ciki ake ɗaukan wani zubin a ce wata na yawan shan ruwan sanyi kuma to ta kiyaye wannan abubuwan.
Eh.
To na samu sanyi. To ƙarshe da muka yi bincike a jikin uwar ne aka samu wannan shedan aljanin.
Eh.
Yace shi yake cutar da yarinya ta yar shekara 2. Yake cuta mata kafofinta da yake sanya mata wannan cutar. Ya bayyana a jikin uwar, a bakin jikin mama.
To.
Yace malam ka ci mutunci mu, ka san mace mu. Malam ka tona mana asiri, mun daɗe tsawon shekara shekaru sama da shekara 20 ba wanda ya sama sanin muna jikinta sai kai da ka zo ka dinga faɗa, maimakon ka ba da magana abin da yake akwai, nace ai tona muku asiri. To ga shi eh haka ya faɗi.
Har shi haka ya faɗa da baki.
Ka tona mana asiri ka ci a Najeriya.
Wannan a Najeriya ne ko a eh.
Ka gani hatta ɗan da ta haifa da ƙarshe tun a ciki ya faffarka can ya ce mun daɗe muna cutar ta, mijinta mutumin kirki mana ta cutarsa. Mun daɗe muna cutar sana ta kwaɗe ya tabbatar shaidanin ya tabbatar.
Shi ma ya tabbatar mijinta mutumin kirki.
Kai mala shegartakan suna da yawa, rashin mutunci suna da yawa.
To baya ga shi mai auren sai kuma wani nau'i ne shi ma wanda ya fi cutarwa kuma me yake sawa?
Sai wanda boka ke turowa.
Oho, to na'am.
Shi ɗan kwangila ne. Shi yana yi ne saboda buƙatarsa da aka bashi.
To. To.
To amma duk jinnin ashik akwai wanda boka ke turowa ba kuma daga jinnin ashik sai wanda boka ke turowa.
To.
Wanda boka ke turowa wani zaka samu kawai. Wani ka zo ka samu kafarsa na masifar zafi. Duk da jinin ashik mana sanya kafa na masifar zafi, amma in ka ji namiji a ce kafarsa ya kasa gane, duk yawanci akasarin maza nau'in sihiri ne.
Mm.
Mun yi tiritin mazaje da yawa amma mafi yawanci baka samun wanda shaidan he kalilan kake samun wanda ashika za ta aure ta macen aljana ta aure shi ma namijin.
Mm. To. To.
Da akwai wanda ya bayyana ta bayyana a jikin sai ce shi ita gashin jikinsa ne ya jawo shi ya jawo ta saboda irin gargasar mutanen nan ne. Eh, ita gashin jikin nan nasu take ya ba ta sha'awa take wannan ɗinsa irin mutanen.
Mm.
To kaga wasu ya kamata idan mutum ya Allah ya masa baiwa irin wani abubuwan yawan bayyana jikin nan, wani kuma haka zai zauna su kuto da gajeren wando iya cinya. Wannan ma illa ne a cikin gida, kana namiji ka zauna gajeren wando iya cinya bai dace ba. Wani ma har waje zai fita da gajeren wando iya cinya.
To.
To wannan yana jawo ashika macen aljanna ta aure ka saboda ka saba Allah, ka saba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda har ka bayyana tsarecinka.
Eh, ana so dai aƙalla ya kai gwiwa da ake cewa ko?
Yawwa, ya wuce gwiwa, yawwa, kwanci ba komai.
Ko ma ya wuce? Eh.
To ma wani zubin zaka samu wani ma in ya wuce gwiwa Allah ya masa irin baiwar gashin nan gargasan mutum ne.
Eh.
To ya kamata ya sanya kan da rufe wannan gashi. Dan abu kaɗan yanda ka san abu kaɗan yake ba mace sha'awa a jikin ɗan adam, sha'awa ta mace ɓangaren mace a jikin namiji, haka shaidanin aljana wata aljinsa aljana dan abin da baka tunani sai ba ta sha'awa a jikin wannan namijin har ta aure shi.
To. Eh, eh. Ita ma. Ah. To.
To ya kamata duk a ce mutane suna kiyaye wannan abubuwan. Duk abin da shari'a ta ce a rufe a rufe. Akwai wani abin ga shari'a ta ce Ka yi kaza, amma in son samu ne ka rufe
Eh. Wani ma za a gan shi tuɓe ba riga ma.
Ba riga, yana yawo da tafkikin da ƙirjinsa haka, ya yawo tukku tukku ya ga. Kuma wani zuwa ma a cikin gida fa, ba gida ba ne, gida na haya, amma sai ya fito da shigar da ya ga dama cikin matan aure, a masa magana ce a haya yake yi. Kaga wannan rashin mutunci ne.
Gaskiya ne.
Kaga wannan kuma a ka'ida an saba shari'a.
Shi ma kuma ya cutar da kansa.
Ya cutar da kansa kuma ya bayyana jikinsa. Daga nan shaidani aljana ta shiga jikinsa, a rasa me yake damun sai ta nishi, sai an zo ana ga shaidanin aljana ya shiga jikinta. Da akwai wani bawan Allah da shaidanin aljani ya shiga jikinsa, shaidanin aljana sunanta Zainab. Sunanta Zainab. Ta ringa in ya zo kawai ce kadangare nan, nan ma kadangare cire nan. To kadangare ringa bayyana a jikinsa, to kuma yana wannan a fili, amma in ya cire sai ya jona baya, in ya cire sai jona a hannunsa.
Zai ga kadangaren
To daga ƙarshe dai aka ga aka ce kai, wannan matsalar da akwai wani abu. Daga aka kawo shi aka duba shi, yana duba shi sai shi ɗan aljanna ta bayyana. Sunanta Zainab.
Subhanallah. Sunanta Musulma ce ma?
Zainab. Kaga mace Musulma ce. Me yasa kika shiga jikinsa? Tace tana son shi ne. So a haka me ya miki? Tace ta wata ran a Kano ta taimaka, suna Kano, ya je Kano, ya ta zo da sifan wata mata, ta ce da Allah taimaka min da ruwa. Da sai bata wannan ruwan da zuciya ɗaya. Wai wannan ne ya burge ta ga jikin take bashi wannan azabar, tana son shi. Daga ne ringa wahala take tarba da shi.
Subhanallah.
To kaga irin wannan matsalolin suna da yawa. To amfani irin wannan shine yawan ta yin azkar, saboda samun irin wannan matsalolin ana azkar sai ga an samu sauƙi.
To kafin mu sake duba waɗansu ɓangarori da kuma irin wato lokutan da kila za ka iya gaya mana da kuka fi ba mutane lokuta da kuka fi sauraren koke-koke idan aka zo nan wajen ku da sauransu, amma yanzu bari mu tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai mu ɗora. To jama'a masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da Dr. Shehu Muhammad Kabir, wanda yake dakta ne mai bada maganin musulunci, wanda kuma yana a wato ta'ammali da harkokin ruƙuya, wato na wato magunguna na cire wato aljanu da kuma wato waraka daga cutuka daban-daban, kamar yadda a wannan zantawa muke tattaunawa a karo na biyu, wato ɗorawa daga tattaunawa ta farko. To yanzu lokacin da za mu tafi hutun rabin lokaci, amma kada ku yi nisa, za mu dawo domin ɗorawa daga inda muka tsaya. Ku dakace mu. To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci da muka tafi. To kafin tafiya hutun rabin lokacin, muna tare ne da wato muna tattaunawa da Dr. Shehu Muhammad Kabir, wato ɗaya daga cikin wato likitoci na addinin musulunci da suke bada magunguna da sauran wato abubuwa, musamman abin da ya shafi ruƙuya na cire aljanu a jikin al'umma da kuma ba da kariya na tsari, wato askar da karance-karance na Alkur'ani da sauransu, wanda mutum zai samu wato tsari a jikinsa. Dakta, barkanmu da dawa daga wannan hutu.
Masha Allah.
To kafin tafiya hutu rabin lokaci, ko da yake mun kammala waccan gabar da ka ɗauko, sai gaba ta biyu: me ya bambanta mayu ne da ake ta magana? Domin da za ka samu dai a mafi akasari a arewacin Najeriya, abin da ya fi addabar mutane kenan. Ko da asibiti aka je, wata cuta ta ƙici ta ƙi cinyewa, sai a ce mayu ne, ku koma gida Ku je ku nemi maganin gargajiya. A lokacin ma wasu da yawa ba a san da maganar aljanu ba. To me ya bambanta maganar mayu ne da kuma maganar shiga aljani?
To magana abin da yake da alaƙa ba kamar dan faɗa wancan lokaci da yake ba lokaci sosai.
Eh, haka.
Matsalan mayu, su mayu ɓangaren matsafa ne.
To.
Su ne yan cultism da turanci.
Eh, oho, cultism, eh.
Da turanci.
Na'am, eh.
To kaga su yan cult sun san su da kansu su mayun ne. Shi mai kan baka bai sai na da shi ba. Eh, bai sai na da shi ba.
To shi mai kambun baka ma ba sai ya sani.
Manzo Allah ce al'ainu haqqu.
To.
Eh, kan baka gaskiya ne. Eh, shi ne wanda mutum zai faɗa wani abu sai tasiri. Bai san abin ma na da shi ba. Kaman ya ce kai wannan abu da kyau yake. Ce kai wannan abin ya halaka.
To. To.
Ka ya ce amma wannan abin barakallahu fi. Eh, masha Allah wannan abu yayi.
Yabonsa ya yi ma sai ya lalace.
Yawa yawa. Amma in ya sanya abin farko in albarka ya fara fita, kalmar albarka barakallahu fika. To kalmar albarkan ya fara fita, masha Allah.
Oho. To na gane, ba zai lalace ba.
Eh, barakallahu fi. To in Allah ya dan wani abu ba zai samu matsala ba.
Eh.
Saboda ya farkon abin da ya fara fita ba yaban can ba ne.
To. Eh. Oh.
Abin ya fara fita.
To.
Yawa. Kamar mutum ya sanya sabon kaya, ba a ce ka fara cewa amma telan nan naka iya dinki ba, ko kuma wannan kayan naka da kyau suke.
To. To me ya kamata?
A'a, sai ka ko tubli wa yukhlifullahu ta'ala, ko ka faɗi wacce wayar ilbis jadidan wa ish hamidan wa mut shahidan.
To. To.
To ko daga baya ka zo ka faɗa duk abin da yake magana.
Me ya fassara?
Yawa, ilbis jadidan ka sahi da kyau, ka sahi yana mai kyau, yana mai sabon kaya kenan.
To. Eh.
Wa ish hamidan, ka rayu kana mai gode wa Allah. Wa mut shahidan, ka mutu kana mai shahada.
To. To.
Ka gane ko?
Haka ake so ka gaya wa wanda ka ga suturarsa ta yi kyau?
Ka faɗa mai yawa, eh, stress ta yi kyau.
Kafin ma in za ka dawo ka ce masa tela ya iya ɗinki ko wani abu.
Yawa, eh, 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 yawa, ƙwarai ma kuwa.
To ai mata ko su suka fi yawan wannan, eh,
Faɗin wannan abubuwan. Amma ka riƙe ce ilbis jadidan wa ish hamidan ka sahi wa mut shahidan.
wa mut, eh.
To ka masa addu'a, manya manyan addu'o'i kamar masu kyau.
To.
Wanda ya kamata a ce an kiyaye wannan addu'o'in. Ka gani, ka sa shi yana mai kyau.
To. To yanzu kamar da muke nan gaba a wajen ƙarshe za mu so mu maimaita waɗannan addu'o'i ɗin.
Eh,
A kamar a yau da za a ce harkokin fasahar sada zumunta na Facebook da WhatsApp da mutane suna sa hotunan ‘ya'yayensu ƙanana da abubuwa, wani komai yayi ko mota ya saya zai saka ya ce a taya shi murna, wani ya gina gida ya ce a taya shi, wani ya abin nan ya saka a Facebook. To wannan suna da illa yin haka saboda gudun masu kambun baka ɗin nan da kake magana, saboda baka san wa zai meye mutane za su iya faɗa.
Kamar wanda ya gina gida ko me? Shi yana da illa mana.
To.
Misali yanzu kawai dan ka samu haihuwa kawai ka wurga shi duniya kawai kai wannan.
Eh.
Wani na bakin ciki da kai akan wani abubuwa. Abinda za ka yi magana kawai kai addu'o'i, ka sanya addu'a. Amma posting ɗin nan wani yana kallon yaron ya talla ya zo ga wata magana, shikenan yaron ya halaka.
Eh.
Ko da hoto maganin hoton ne.
Inna inna lillahi.
Ka gani?
Eh.
Shi yasa gaba ɗaya duk abin da yake akwai da sauransu. Kamawa ka tsaya ka yi wannan, ka yi addu'o'i dai su ne. Ka yi da na samu karuwa yanzu tambaye kan ce ka min addu'a.
Eh.
Sai ya maka addu'a irin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko?
To na'am.
To kaga amma ka zo ka warga shi wani ma kawai ba duniya ta gan shi ɗin nan.
Duniya, eh.
To wannan ba eh, wannan gaskiya ba ƙaramin illa ba ne.
Ana yawan yin wannan kurakurai.
Yawwa, dan yanzu malaman nan na zamanin nan suna irin tsawatar akan abubuwan wasu irin wannan wurga postin wannan magana haihuwa ko magana wannan.
Eh, na na.
Ko kuma auren ma ga mutane sun yi aure irin na kiristoci sun yi postin din shi. Mace ta rungumi mijinta ba rashin kunya. Ko kuma a ringa sanya wani abu a baki, ko wannan sanya wannan, wannan sanya wannan. Duk wannan an saba shari'a.
Eh. To.
Yau kaga wannan nuna rashin kishi ko ba gaskiya ba ne.
Eh.
To amma kuma yau in ka zo ka gina gida kai wannan abin da ake magana, ka zo ka kai abin da ake magana ka gina gida ko, to a maka addu'a a ginin da kai.
Mm. Za ka yi posting gidan ko kuwa?
Yawa, amma saukar Kur'anin da ake a cikin gida kan ka gina gidan da bai da asali.
To.
Ibn Taymiyyah ya kawo magana na cikin alkalmat tayyib, wannan magana ba ta da asali. Dan yin sauka a cikin gida a ɗauko wannan, kuma za ka samu wani ma da sunan addini da sunan wanda zai je karɓar kwangilan wannan karatun alƙur'anin.
To. A kawo alarammomi a sauke Alkur'ani a kwana ana yi.
A'a, to kaga wannan duk ba daidai ba ne.
To me ya kamata a yi?
To kaga abin da ya kamata a yi, wannan malami nan a cikin littafinsa ar-ruqyatu shar'iyya min al-kitab ar-ruqyatu shar'iyya wa sunnatu nabawiyya min al-qur'an al-karim wa sunnatu nabawiyya.
Mm. Eh. Eh. Na.
Ar-ruqyatu shar'iyya min al-kitab wa sunnah, min al-kitab wa sunnah.
Eh.
Eh, sunan littafin kenan.
Na wani malami ne ya rubuta, ya ce in ya yi wannan, in ya ka gina gida, to kai da ka gina gidan kai kuma ba kai wannan ba, to sai a yi wannan abubuwa wanda yake akwai arkanul bait, kowane rukuni na gida gefe da gefen sa haka, sai a karanta ayatul kursiyu can, ayatul kursiyu can ma sai a karanta ayatul kursiyu can ma sai a karanta ayatul kursiyu, rukunin gida. To kuma sai kawo shawara, ya ce an ga yawan karatun Alqur'ani, musamman masu suratul Baqara.
Masu gidan kenan, ba wai ka gayyato.
Masu gidan. Ba wai ka gayyato ba, ba wai ka gayyato ba, masu gidan. Kana karatun Alqur'ani ko kuma bayan karatun Alqur'ani, kai karatun Alqur'ani kai a gidan, musamman masu suratul Baqara. Malamin ya kawo wannan magana, suratul Baqara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka dinga karanta suratul Baqara cikin gidanka. In kana yawan karanta suratul Baqara cikin gidanka, yana korar shaidanu. Shaidani ba zai zauna gidan ba. In ba karatun ba aka sanya kaɗa kaɗe, to shi ya jawo shaidanu. To kaga wannan abubuwan duk su ne abin da ya kamata yi, da yawan nafilfili a cikin gida, duk suna korar shaidanu. Ya kawo bayanai da yawan tsawo akan wannan abubuwan.
To kamar masu sayan ababen hawa fa, mota, babura haka, mashin, mutum ya saya sai ya saka irin wannan, shi ma yana da illa ko me ake buƙata mutum ya yi a sabon abin hawa?
Yawwa, in ya samu abin hawa, kaga hey dafa addu'ar nan dai da manzo Allah ya magana: "Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alayhi wa a'udhu bika min sharriha wa sharra ma jabaltaha alayhi." Kaga in mace kaga ka dafa kanta kai, in abin hawa ne ka dafa kamar stiyarin, sai kai wannan addu'a. Eh, ka gane ko?
In kai aure kenan, in mace ce kake magana?
Yawa, sai ka dafa. In abin hawa ne ma sai kai haka, malaman suka ce. Eh, in mace ce sai ka dafa kanta, ƙoƙarin kanta haka, sai kai wannan addu'a. Eh, in abin hawan ne kamar mota, duk ya kawo magana, ya kai wannan a ciki, sai kai wannan addu'an. Shi ma ya shafi mota, ya shafi abin hawa, ya shafi mace, ya shafi abin hawa. To wannan su ne addu'o'in suka zuwa
To su matan in suka su kuma suka amarce, me ya kamata su kuma, wace addu'a ya kamata su yi, ko duk ɗaya ne?
Kai, kan za ka yi addu'a, kai miji. tunda kai da shugaban tafiya.
Oh, kai ne za ka yi addu'a. To, okay, kai ne shugaban tafiya, kai aka ɗora wa addu'a.
Ya ka ɗora ka wannan addu'a. Sai ka dafa ta, kana roƙon duk alkhairin da to da shi da kuma duk sharrin da aka lice ta kai da abin da alkhairin da aka lice ta kai.
Wataƙila kana yi tana ansawa da amin ko? To mu koma kan maganar cult da ka faɗa ɗazu.
Na'am.
Idan aka ce cult, mutane suna ganin wasu 'yan ƙungiyoyin asiri ne na zamani da suke yanka mutane su sha jini, ana kallon abubuwan ma da ƙarfin tsiya za a je a kamo wani a kashe a sha jininsa da sauransu da sauransu. Amma in aka yi maganar mayu, to ana komawa kamar wani yanayi ne da ake shan jinin ba tare da wato a zahiri ana kallon, za a ga mutum ma yana rashin lafiya.
To ai abin da ake magana shan jinin da suke sauransu, ai da shaidanun aljanu suka haɗu.
Me bambanci? To.
Ko ba gaskiya ba? Da shaidanun aljanu suka haɗu.
Oho, asalin mayun su ma da aljanun ne Ah, to.
Kwarai ma kuwa. Saboda idan ya zaman to gashi zaka ba da a wanda kake so, sai su ya jininsa, ko ba sai ka ga shan jinin ba, sai da ga kawai ko mutum ya mutu ko kuma ya shan azaba. Ai shaidanin ne a tare da shi.
To.
Eh, ko ka ga mutum yana shan wahala ka rasa me dalili, ko kuma ka zo ka iya shan azaba. Su kuma in ya ka samu wanda suke jahilai, sai a zuwa ga cewa mayan ya ƙetare shi.
Eh, to na ga wannan ma a wasu bidiyo za ka ga da ake yadawa.
Mayan ya ƙetare shi. Eh, shi kuma sai ya zo ya ƙetara. To wannan ƙetara da ya duk shegantaka ɗaya ce, saboda ƙetara shin da ya ba shi ke hana rabu da wani tashin hankalin ba.
To.
Saboda ya shiga ƙungiya ce ta shaidanu. Shaidanu kuma haɗuwa ce da shaidanun aljanu, shaidanun mutane ake haɗuwa a cikin ƙungiyar, da shaidanun aljanu da shaidanun mutane.
Ta mayun kenan.
Ai amma wanda suka ba da contribution wannan shegantaka su ne shaidanun aljanu. Su kuma a masa abin da suke so, ai rabo da ake 50-50 ake.
To.
Eh, 50-50 ake, ko kuma shi aljanin ya ba da wancan. Kai yanzu akwai shaidanin aljanin da zai zo a yi wani abu da sauransu. In ya kai wannan abin, shi a nan duniya dai baka wulaƙanta. A nan duniya, a nan duniya ba za ka wulaƙanta ba. Za ka iya taka kowa, za ka ci mutuncin kowa.
Idan an baka maitar.
Eh, in aka baka wannan matsayin, wannan abin.
Oh.
Eh, ai yanzu nan ai wani yin mulkin da ake yanzu, wani in ya samu mulkin a nan duniya bai wulaƙanta. Kowa ga dama da sauƙi, Ya samu wannan, zai samu wannan ya wulaƙanta, zai samu wannan ya ci mutuncinsa, zai samu wannan duk wanda suka ko da suka ce kai kai ne za kai kaza, shi ke na tabbata.
Wato ya samu irin wannan.
Saboda lokacin da shedanin ya ara musu kenan.
To.
Eh.
To in aka kare shedanin fa?
Shi kenan. Amma a nan duniya sai Allah ya musu, sai musu talala, sai a bar su.
Talala.
Amma a lahira ba su da komai. Shi yasa Allah ce: "Al yawma yu'radu alladhina kafaru ala nari." A yau za mu bujire da kafirai akan wuta. Sai Allah ce: "Azhabtum tayyibatukum fil hayatid dunya."
Kun cinye daɗin ku a nan gidan duniya. Fastamta'at biha, kun ji daɗi da ita duniyar.
To.
Eh, duniyar kun taka wannan, kun kashe wannan, kun yanka wannan, wulaƙanta wannan.
Eh. To. Kun yi duk yadda kuka ga dama.
Fastamta'at biha, kun ji daɗi da ita, kun yi duk abin da kuke so a gidan duniya.
To.
Sai Allah ce al yawma tujzauna azabal hun, a yau za ku fuskanci azaba ta wulakanci. Wa bima kuntum tastakbirun, ga abin da kuka kasance na girman kai.
To.
Ai girman kai ne ya jawo haka, saboda yana kallon shi Allah bai isa ba, shi shedaninsa ne isa.
To. To. To.
A gani? To wannan idan mutum ya kai kangara, kafircin sai kai kafirci, ba ruwansa da Allah, sai irin wannan shedanin.
Eh. To.
Shi yasa kai da ka riƙe Allah sai ka ga gaba ɗaya sun rasa yadda su yi da kai.
To amma eh, eh. To ma'ana dakta, akwai wani matsayi da za a samu aljani ya yi kaka gida da duk askar da ka'idojin ruƙuya da za a yi duk, sai dai a ƙyale shi, ba za a iya cire shi ba?
A ina, idan mutum bai san wannan ƙa'idodin hakkin ba.
Oh, to.
Amma malam, ba wani shaidani da ya fi ƙarfin Allah, ba shi.
No. A wai ya fi ƙarfin mai maganin
Ya fi ƙarfin mai magani. Ai to ai mai maganin shi da ƙarfin wake aiki?
To ya shi kuma da ƙarfin Allah.
Da ƙarfin Allah.
Eh.
Da haka aikin ikhlasi ne. Babu wani shaidani da fi ƙarfin Allah a duniya nan. Ba shi ba yi wannan mutumin ba.
A babu.
Ba yi wannan halittar ba wallahi.
Eh, sai dai in ba a bi ka'idojin.
Illa illa iyaka shi mai magani ya tuhuma kansa.
To.
Me a wannan sa malam, sai sa ake buƙatar ya zamanto zuciyar ma sai ka tsarkake ta. Yawwa, duk zuciyar ma sai ka tsarkake ta sosai, zamanto ba camfi, ba shirka, ba bid'a, duk wannan abubuwan ba su, tsantsar maganar Allah da maganar manzon Allah.
Mm. Ba shirka.
To na rantse maka da girman Allah za ga aikin Allah.
To.
Kuma shi an kori wannan shaidanin kaf.
To amma za a ce duka a yanayin sadda ka fara aikin nan har kawo yanzu, da ma yaran da suke kake tare da su da suke taimakon ka, ba su da yawa matsalolin da suka zo ba ku iya warware su ba?
A'a, babu gaskiya. Da ikon Allah ya ka tunkari matsala, mahaukata nawa ma muka warkar. Malam, akwai wani yaro mahaukaci ne a nan Nijar suka yi wannan shi, suka haukaci shekara 12 na cikin hauka.
12.
12, kuma sihiri ne mafi munin sihiri.
Ɗan shekara nawa?
Ya kai shekara wajen 20.
To.
20 ma da wani abu, zai iya fin shekara 20 nan ba.
Eh. To.
Kuma mahaddacin Alkur'ani. Samu jaraba malam.
Allah sarki. Kafin ya haukace ɗin ya.
Dan wannan shaidan, eh, dan wannan shaidanin aljanin har date ɗin da ya buɗe shagon. Kuma turo shi aka yi.
To.
Kuma turowar da aka yi ɗin muka tabbatar da gaske da turowar. An tabbatar da haka.
Sai aka haukata shi.
Duk kuma kowa a gidan gaba ɗaya family aka nema wa illa, kuma hidai wa illa, ba wanda bai taɓa ba cikin familin gidan kaf.
Shi shaiɗanin
Shi ɗaya aljanin kwangila aka bashi, har baban hidai sama ciwon daji a kafa. Duka hidai musu illa kaf. Ya ce an dinga ba su jaɓa da kakkiyar jaɓa, a busar da jaɓa mai da ta gari ana basa masu a cikin abinci. Ba irin ƙazanta da ba su ci ba mala.
To.
Kuma wanda ke wannan aikin fa ɗan uwa ne, tamkar uba yake a gurinsu.
Wanda ya yi wannan sihirin.
Wanda ya wani ta'addancin. Kuma su da kansa shi ɗan rajai suka ce ya saba musu a wani waje suka ba shi wahala. To amma da ƙarshe malam, yanda ka san an cire kaya haka ya warke. Amma ba inda ba a kai shi ba.
To.
Ba inda ba a kai shi ba. Malam, in dai zaka baka ya warke tsaf, sallah ki barwa.
Ya warke kwata-kwata yanzu.
A ga me ya kawo ka?
Allahu.
To in ka bi yanda Allah da manzon Allah ya ce a yi, to zaka ga aikin Allah.
Eh. To.
Wallahi ba wanda kake tunani zai yi ma wani abu a duniyar nan.
Now.
Babu shi. To kawo kuma akwai kuma jarrabawa da mutum zai same shi, wanda Allah ya jarabce shi akan abun, ba wai kuma dan bai wani din ba.
Mm. Mm.
Magabata da yawa shaidanu sun yi dalilin sai na mutuwarsu. Sa'ad bin Ubada, Allah ya kara masa yadda, shugaban kabilar Khazraj, fitsari a rami.
Now. Mm. To.
Aljanu suka harbe shi. Da suka harbe shi, su aljanu suka ringa furta su suka kashe Sa'ad bin Ubada. Suka harbe shi da kifiya, ya sanar da mutuwarsa.
Oh, ya mutu.
Ya mutu. Sahabi ne kuma.
Mm. Mm.
Ka dai in aka cire annaba ba mutane kamar sahabbai.
Eh.
To da haka shi aikin ba alfahari.
To.
Babu alfahari a ciki. Kullum kana neman taimakon Allah ne.
Allah.
Eh.
So shine na ji ana maganar cewa a kiyayi fitsari cikin ramuka da har da ma inuwa da mutum zai samu.
Cikin rami. Eh, duk gura inuwar da gun da ba ciyawa haka.
Eh.
Duk gun zaman su ne, gun da suke wasannin su ma.
To.
Da gindin shuri, duk gurin zaman su ne. Shuri gun da suke wanda in suka je Ake wurgo suke jinya ce jinya gun nan ne shurin.
Eh.
Sai ga mutum garin kulotan gafiya je kwaso kansa masifa.
To.
Gandun shuri. Gun shuri gun zaman su ne.
To batun kukoki da ake magana ko tsamiya fa?
Bakin ƙofar ɗaki ma ko duk matattarar su ne da tumfafiya.
To.
Duk matattarar shedanin aljanu ne. Ita kanta tumfafiya shedaniya ce, bishiya ce shedani.
Eh, aka ce takan canza yanayi cikin dare wasu lokuta, da gaske ne ko?
Eh to eh, a'a, duk wannan to kaga in kaga ana canja yanayi ko to shedanin ne sai ke tare da ita.
To.
Amma ita dama matattarar shedanu ce ita.
To. To kamar a irin gidajenmu ina da ina ya kamata a riƙa nesanta saboda
Matattarar ce. Kaga dokin ƙofar ɗaki, mata suna son zama dokin ƙofar ɗaki. In zaki zauna dokin ƙofar ɗaki to ki addu'a da ke zauna, amma dai ba gun zama ba ne.
eh.
Dokin ƙofar ɗaki ba gun zama, yawwa, kar ma a zauna.
To, ko da za a yi addu'a ma da a kiyaye kawai karazana. Eh.
Eh, in ko zai zaman to zaka shiga zaka yi, me yasa annabi sai zaka gida ka ce bismillah walajina wa bismillah kharajna wa ala allahi rabbina tawakkalna, sai kai sallama wa iyalanka.
Eh. Na'am.
In zaka fita ka ce bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Kaga duk wannan addu'o'i ne wanda ake buƙata.
To ya ina masu daɗewa ban ɗaki, wani sai ka ga wata ko ta yi awa 2 tana wanka. Aka shiga ban ɗaki wani ma zai kunna rediyo, wani ya shiga da wayarsa ya kunna ana kallon fim ana wanka da sauransu irin.
To kaga wannan rashin hankali ne kuma yana jawo masifa. Wata in ta shiga ban ɗakin istimna'i take, ta ɗauki lokaci, dan mata yanzu da yawan sun ɓaci da istimna'i.
To.
Istimna'i wasa da gaba.
Kamar me to? To.
Eh, wasa da gaba. Da ka samu wata hita sai kokon ba kana ganin kamar abu ta yanka tana wasa da shi, tana mu'amala da shi ne.
To. To.
Da yawan su wata akwai yarinyar da in gaya maka a boarding school. Boarding school aka kiki mota malam tana istimna'i da kendiri kare mata gabanta sai asibiti.
To.
Kendir wanda ake kunna da shi ta dinga wasa da shi ya kare mata a cikin gabanta.
Eh. Subhan.
To mata sun ɓaci da wannan bala'in.
Subhan.
Istimna'i ko ga namiji ne bala'i ne. Yana jawo balantana mace, yana jawo masifu iri-iri, yana jawo rikicewar ƙwaƙwalwa, yana dawo kaga mutum ya zama so ya zama sha-sha-sha.
Balle balle mace. Eh, to.
Istimna'i nan ba abu ba ne wanda yake da kyau, wanda ya kamata a kiyaye shi. Kaga mace tana wasa da gabanta, irin wannan istimna'i na jawo mace kaga tana istimna'i nan sai ya jawo mata gaba ɗaya kaga an gana mata magana aure ta kiyarda da auren.
To.
Sakamakon wuta saba da wannan wasa da gaban nata.
Eh.
A'udhu billahi. To wannan shi ma kansa yana jawo contribution shi na aljanu, yana jawo shedanin aljanu. To wata kuma gaba ɗaya ta je ta kunna tsira cikin banɗaki wanda banɗakin matatarsu ne.
Ta ɓata lokaci kuma a ciki.
Ta ɓata lokaci kuma kai ta kamar irin wanka ne to wannan.
Mm.
To gani sai ta rage bolin tana kallon tsiya har ta biya buƙatar ta haka a haukanta. Allah ya kare mu ya ƙara shirya da mu.
To, to amin amin.
To wannan matsalolin suna jawo wa mata illa iri-iri wanda sai an kiyaye.
Eh.
Ban tana ne lokacin zamanin manyan wayoyin nan. Me ba sa ya cikin manyan wayoyin nan? Wani abu ne ba sa gani? Wani irin fitina ce ba sa gani?
Mm.
Wani abu ne ba sa jawowa? Kai kuma uba kana cewa ki ji tsoron Allah. Tana cewa to baba. Eh, to wanda ya ce ma ki ji tsoron Allah shi abin kirki ma. Wani abin da zai ce wa ƴan zata makaranta take care, you know?
Su turawa ne ke.
Eh, take care, you know? Ita ce thank you dad, thank you, thank you dad.
Eh.
To kaga wannan duk abubuwa suna jawo matsaloli wanda ba shi ba ne wanda ya kamata.
Ta. Eh. To amma waɗanne kamar gargaɗi za ka yi watakila waɗanda ba mu tambaye ka ba kafin mu zo kan addu'o'i watakila da za ka bayar da kuma yanayin lokutan da in aka zo za a kwanaki ka ba da lambar waya ko? Ko za mu sake maimaita lambar waya ana eh, kamar wane gargaɗi ne a dunƙule game da abin da ya shafi tsiyar aljanu ɗin nan da kuma wasu cutuka da ba aljanu ke haddasa su ba, yadda za a samu waraka dai daga ciki.
Eh. To yanzu dai cututtukan da yawan su aljanu suke haddasa sau da yawa. Dan ya zama cututtuka ka ce gashi ya fi ƙarfin asibitin likitoci na zamanin nan.
Mm.
To gaskiya shaidanin aljanu ne.
Kawai ba raba ɗaya biyu.
Ba raba karkar ba kafa karkar ba hankalin kamar.
Eh.
Aje kuma ga su da kayan aiki na'urori kuma an bincika an gano matsalar wani kuma aje kuma ba gane matsalar ba ma a yi ta ihu amma ba gane matsalar ba. To wannan fa duk shaidanu ne.
Mm.
Kuma ba komai yake ga wannan matsalolin ba ya ga mutum malam ya zama amshaƙen babban mukami ya samu babban mukami ko a masa promotion kuma ya tsaya na wasa. Bayan gunnan da ka san ka tarar da wasu kuma ka wuce wasu dole a maka hasada a maka bakin ciki. Me ya kamata ka yi? Ka ringa riƙe azkar da na fita da na shiga gida da kuma azkar da bayan sallah duk mutum ringa yi.
To.
Dan dai babu lokaci da makarantar su yanzu.
Eh, da.
To eh, ba lokaci sai dai gaba dai muka zo dai tunda da buɗe ƙofar tambayoyi in yaso sai ai magana akan abubuwan da wannan addu'o'in.
Eh, za mu buɗe. Eh.
Saboda addu'o'in za su fi ba da fa'ida. Mutum yana tambaya, ana bashi, yana kwatin, yana rubuta.
Eh, eh, ana bashi, eh, yana rubuta, eh, eh,
Tunda lokacin ya kira waya, wani shawarwari da bashi, wanda ke da cikin matsalan sai a ce to ga yanda za a yaƙi matsalan, wanda bai cikin matsalan to ga yanda za a yi wannan shi.
eh, haka ne. Ga yadda zai samu kariya.
Akwai wanda aka samu ga tana cikin, bata ma san tana cikin matsalan ba, kullum ana kwanciya da ita. Shedan aljanna ya zo ya yi mu'amala da ita, ya zo ya yi iskanci, ba tana sani, ya zo iskanci na da ita, ita daga ɗauka ita mafarki take da na ɗabi'a, ba ɗabi'a ba ne wannan, zuwa yake jinnan ashik ne zo na zina da ita kullum.
Bata sani ba? Oho to. Oh. Da a farke kake nufi ko kuwa?
Ka a farken ba tana ganin shi a ƙwarai, kuma wani a farke tana ganin shi, kuma wani zaman kuma tana kwance ta gan shi, tana bacci ta gan shi zo.
A farke? Tana bacci. Eh.
To in ya so mata wulakanci a fili za ta gan shi, kuma dole ta yi da shi. Kai akwai wanda in gaya maka yana zaunan nan kamar dan zaman da muka yi ɗin nan, shaidani aljanna ta yi shiga na banza na binne shi, kuma ashika ta aure shi, tana wannan zaman kawai malai ta tuɓe matsirara, ga gashi mai yawa, tana tuɓe matsiraran nan kawai sai bata jikinsa, shi ta zana da shi kullum. A haka yake ta, babu lokacin zai tsaya ibada, duk lokacin zai ibada sai ya raba shi da ita.
To wannan an raba shi da ita ko?
To kaga wannan matsalar ba karama bace, da kyar ta bashi da auren ta yi.
Subhanallah.
Amma ga shi wajen business ɗinta ta bashi ɗauri mai gindi wajen business, yana samu ina wannan, amma da an magana aure sai zama tashin hankali, ashe ga wani ta aure shi na.
Yana samu sosai. To, to,
To kaga wannan matsaloli suna da yawa, to suna fadda yawa matsalolin.
to. Lallai kuwa. To, to, eh, eh, now, eh,
To kaga yanzu da ba lokaci, sai dai an samu lokaci dan in aka riga wannan kuma balantana gurare wanda suke, kaga mutanen suke cikin sahara sun fi samun matsalolin shi aljanu, dan sahara guran su ne.
eh,
Wani zubin kana tafiya cikin sahara zaka ji ana cewa, kaga ana guda, kaga ana abubuwa cikin sahara fa.
to.
To eh, to wani zuwan cikin sahara za ga mutane suna jin abubuwa daban-daban wanda ke cikin sahara.
Eh, da yake kuna shiga Nijar sosai. Ah,
To shi wani gun ma kama ruwa je ya ɗebo shi, wani ba kama ruwa ta je ta ɗebo shi.
to, to.
To duk ana samun wannan matsalar.
To yawa ya batun ƙawaye ɗin nan da yawan abokai haka na ba gaira ba dalili haka, mutum zai iya samun kariya ta kirki kuwa yau yana tare da ita yau ƙawaye ko ina haka?
Eh, duk wani ƙawance mala in dai ba abokiya wanda kuka haɗu a hanyar karatu mai tsoron Allah ba, to wannan alaƙa tsiya ce, za su yi mace cikin masifa.
Mm.
Me ya kawo lesbian? Yanzu ka ganin ka zo ka samu, yanzu ka ga wani suna yawo ba a damu ba, ba mamaki kuma saurayi da saurayi ba damu ba, amma an gashi da mace a tsaye wannan wani ba mamaki yawon da suke ɗin nan ƙarshen ta sun haɗa wani gurbi ne ko ɓangaren luwaɗi.
Eh. To,
Wannan bala'in ya yi yawa fa, ba ƙaramin bala'i ba ne.
subhanallah.
Ita kuma kaga ba mamaki kuma an kullu kullum ka gansu tare a ta abubuwa, ba mamaki suna lesbian a ta tare suke kullum da sauransu, duk ba damu da wani abubuwan ba. Dole iyaye suna bincike.
Mm.
Yanzu a koyo yara fa aka zo aka samu ba a san me ba, uwar ce ta kama suna ta lesbian cikin dare. Uwar ce ta kama, eh, suna maɗugo cikin dare ta kansu, suna ta kama kama jiki, kamar irin masifa.
Maɗigo kenan. To wannan ba za su rabu da aljanu ba kenan.
A ina su rabu da shaidanin aljanu bayan sun ɗauko hanyar shaidanin? Eh, kuma wannan ba za ta yi aure ba. Duk matar da ta fara maɗugo malam zai wahala ta yi aure. Auren garkuwa ne a gurinta, amma ba buƙatar ta mijin ba.
Eh.
Ta yi auren amma aure nawa ya mutu a irin wannan tsiyar. Mutum yana ganin ya aure mace a yar maɗugo ya aura, yana ganin ya aure mace ashe shaidani ya ce yar maɗugo ce. Malam yanzu fa aure fa sai ka tsananta addu'a, wallahi tallahi sai ka tsananta addu'a da tsananta bincike.
To Allah ya sauwaƙa.
Yanzu kuma za a zo auren, yanzu misali za a zo ni magana aure, in an zo ana magana aure ba bincika wanda matsalar shi ta tare shi ɗan aljani, sai ya auren tukunna ga tashin hankali biyo shi, ya ce ai kalau take, ango kalau, amarya kalau, kowa kalau, sai ya je.
Mm. Eh. To ana rufe malaman kenan ba sa ba a gaya musu gaskiya.
To abin da aka gani zahiri yake zuwa, me ake zuwa ke da zuwa shi aljani gaibu ne, a ɓoye yake, kwamfuta ba ta gani shi,
Eh. Haka ne, haka ne. Eh, lalle kwamfuta ba za ta gaishe ba.
kwamfuta ba ta gani shi. To kaga yanzu an je asibiti an auna an ce babu HIV, eh, jinin su komai kowa kowa ba mai cuta, kalau yake.
Asibiti. Eh. Eh.
To sai fa ya aure kuma ga tashin hankali, sai jini ya balle.
To, to.
Kaga wannan jinin ashe ke turo wannan jinin, matsaloli su balle ga cewa shi gashi nan, kaga shi ma hey haƙuri dan iyaye ba ma ki sani ba, amma yawancin iyaye sun san ƴan sanar shi danu,
Subhanallah. Eh. Yawanci suna sani.
yawanci suna sane, wasu kuma ba su sani.
Eh.
To ya kamata in dai tana da wannan matsala ya kamata sanar da miji, in yana son ta haka to shi kina ɗauki mataki kan auren, in ba ta da shi shikenan, kaga shikenan.
Na'am. Eh.
Wannan kuma wani zaman kuma an kai ta gidan mijin wajen makeup ɗin nan ayi kwalliya kamar na shedanu, kwalliya kamar na aljanu, a sassanya gida kamar baranda, a yi menene duk a yi abubuwa daban-daban.
Mm. Mm.
Wannan makeup din shi ke ƙara jawo shedanin, sai ga ta ba ta da shi ko kaɗan wajen wannan dina din da makeup din ga gun iskancin da jajayi nan take kwaso shi.
Mm.
Tunda an yi baɗala, an yi wa duk wani iskanci an yi. To za kuma ce wai to a sauka lafiya, Allah ya ba da zaman lafiya, ƙarya ne.
Mm. To Allah ya kyauta.
Bayan an taɓa addini.
To mu je ga addu'o'i malam, ko aƙalla dai ko kaɗan da za a bayar musamman na majalisi ɗin nan wajen zama da ko na tashi daga barci ko na kwanciya ko na shiga mota, abin hawa da sauransu irin waɗannan.
Yawwa. Na farko dai kaga kaman na tashi a bacci.
Mm.
Kaga ruwayoyin suna da yawa.
Eh, na'am. To ko guda ɗaya dai haka.
To ko bari mu kakura ɗaya.
Eh.
Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur.
Mm. Na'am. Na'am.
To kaga wannan addu'a tashi a bacci ne.
Mm. Tashi daga barci.
Ko alhamdulillahi alladhi, yana tashi a baccin nan sai wannan addu'ar.
In mutum ya farka. Mm.
In yi wannan addu'ar shine za ga mutum bai addu'a ba kullum shi dinga jin haushin kowa. Ya jawo shi wannan, ya jawo ba wanda ya mar komai fa.
To.
To rashin wannan addu'ar ne. Ya tashi kawai, ya tashi ka tsaye, kana miƙe a bacci ka dan zauna.
To amma kamar mutum ya tashi bai da tsarki sai ya yi wanka zai yi addu'ar, ko kuwa ko da ba tsarki za ka yi addu'a?
Kana saboda in ka tashi a bacci dama me yasa ake buƙatar dama in za ka yi wani abu da sauransu, ko da in ka zamanto ba ka yi amfani da ruwan ba ka yi wannan, to kai taimama.
Eh, kawai a take.
Aisha ta ba da dama ta kai taimama. In ka yi taimama duk abin da kake din za ka yi shi a lokacin kamar da ke tsarki a yawa da lokaci mata bai wannan ba.
Oh. Oho. Eh, ko ka yi alwala.
Hukunci ko kai alwala. Wannan taimama ita da baka, ita kuma alwala da annabi ce a yi na damar in baka samu damar wanka ba, kana so kuma ka ƙara koma ga iyalinka, sai kai wannan alwalan dan ka samu ƙarfi da ka samu kai wannan.
Mm. Mm. Eh, eh, eh. To, na'am. To in ka farka dai kawai za ka yi addu'a.
In ka farka bacci kai wannan addu'a.
To,
Alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur.
na'am. To fassara fa.
Alhamdulillah alladhi, godiya ta tabbata ga Allah shi kadai.
Mm. Mm, mm.
Ba ahyana, wanda ya raya ni, ba'da ma amatana, bayan ya kashe ni kisa na bacci, wa ilayhi nushur, matattara da mu kuma ga Allah take.
Mm. Na.
Ko ba gani?
To, eh, na'am.
To ka gani ga Allah za koma. To kaga shi kaga yanzu kaga ai bacci dan uwa ba da ma amatana, kaga bayan ya kashe kisa na bacci.
Eh, mata na an ambaci mutuwa.
Ka gani duk abin da kake a bacci baka sani ba.
Mm. Mm.
Baka sani ba. To kaga dan uwan mutuwa ne. To wannan karantar wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa alham ko kace alhamdulillah zai afani fi jasadi wa radda alayya ruhi wa adhina bi dhikri.
Eh, gaskiya ne. Mm.
Wa adhina li bi dhikri.
Wannan wata ruwaya ce ita.
Wata ruwaya ce.
To,
Alhamdulillah alladhi afani fi jasadi. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya kare ni a cikin jikini, a cikin jikina.
to, eh,
Wa radda alayya ruhi, wanda kuma shi ya dawo mun da raina. Wa adhina li bi dhikri, kuma ya bani daman ambatansa.
to, to.
To kaga wannan kenan.
Wannan ya fi wahala kuma ina ga ba a san ruwayar nan sosai.
To akwai ruwayoyin da yawa.
Eh, sosai kuma eh, na.
Akwai ruwayoyin da yawa.
To sai kuma na irin kamar zama majalisa haka ko mutum.
Kamar zama majalisa ko kuma kana so ka dan jira wani haka. Ko dan wannan zaman da muka yi ɗin nan, sai ka ce a'udhu bi kalimatillahi tamma min sharri ma khalaqa.
Oho, to, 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 to.
Ka gani ko? Ka gani? To kaga wannan
Eh, shi ne ka ce addu'ar da shi Imamu Kurɗubi ya mance bai yi ba.
ya manta bai yi ba.
Eh, to, eh, na,
In ka duba littafin As-Sawa'iqul Hariqa ala Shayatin wa Saharatul Mariqa, ya kawo wannan addu'a cikin wannan littafin.
to,
To kaga addu'o'in da suna da yawa, sai kuma addu'o'i na duk sallah.
to, mm, mm,
Bayan sallah, daga mutum ya yi sallah na farilla, sai du'a ibada astaghfirullah, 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 so uku nan kenan ko?
mm, mm.
Da ga wasu ma masu ƙoƙarin sun buga shi a masallaci, an sanya a masallaci.
Eh, kowa na iya karantawa, eh, eh, da girma haka.
Ya kwaye ya karanta, kuma ya aka sai tartiba. Tartib da yawo aka sai kuma a jere yanda hadisin ya zo aka suke ƙoƙari suka yi fitar da shi.
Oh, a jere na. Aka jera su, eh.
Yawwa, wannan Allah saka masa alkhairi. Wannan sun sa shi ne saboda mutane su riƙe malam, saboda mutane gafalallu ne.
Am.
Wani ma fa an sa din ba ruwan shi, bai ma kallo, bai ma kallo ya karanta.
To mutum zai iya siyowa ya sa a gidansa don iyali su.
Dan iyali su yi wannan ƙwarai ma kuwa, dan a dora iyali akan abubuwan su riƙe shi, kowa ya riƙe.
Eh, eh.
Sai kuma Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya zal jalali wal ikram la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir la hawla wa la quwwata illa billah la ilaha illa Allah wa la na'budu illa iyyahu lahu an-ni'matu wa lahu al-fadl wa lahu ath-thana'u al-hasan la ilaha illa Allah mukhlisin lahu ad-din wa law karihal kafirun hi Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jadd minkal jadd.
To.
Kaga wannan addu'a tutur manzo Allah har yabar duniya kullun sai yayi.
Kai.
Kalilan suke duk sanda ka sallame sallah su zaka suka fara yi.
Ana so sai ka yi.
Sannan ka fara subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, sai la ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Cikon na ɗari kenan.
To.
Sannan bayan sallah subahi ne sai ya karanta qul huwa kafa uku, falaki kafa uku, nasu kafa uku, Ko?
Eh.
Sai karanta ayatul kursi kafa ɗaya. Sai karanta kuma la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir so 100 bayan sallah subahi.
To.
Bayan sallah azhar So 100.
To, sau 100?
Bayan sallah azhar so 1, bayan sallar asar so 1, bayan sallar maghrib sai kai kamar yadda kai bayan sallar subahi.
To.
Sai bayan sallar isha so 1. Babu wata addu'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ji matarsa na Aisha, Allah ya kara mata yadda, take cewa ba wata addu'a da manzon Allah ke shafa a jikinsa yana kwanciya bacci, sai dai daga ba shafa.
Sasa. Na'am. To.
Ka gani, shafa wannan ai asali na kwanciya bacci kadai ke shafa.
Eh, eh.
In ji malamai, na kwanciya bacci na Aisha take faɗa, na kwanciya bacci ke shafa kawai.
To. Eh.
Sai karanta ya kawo su kusa bakin, sai karanta qul huwa kafa uku, falaki kafa uku, nasu kafa uku, sai ya ɗauko da kansa sauran da hannunsa da kai shafe jikinsa da shi, sai kwanta ta gefen hannunsa da dama.
To. To.
To wannan addu'a idan mutum yana yin sa, ba matsafi ba, ko me za a wurgo, wallahi bai tasiri akan ka ba.
To.
Eh, kaga sihiri an wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sihiri, sihirin yayi tasiri ne akan manzo Allah dan al'umma su samu magani. Eh, ka gani ko yau da ba da sihirin nabi tasiri akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ya mu samu magunguna har a samu ruqya a shari'ance?
To.
Duk a haka arna su cinye al'umma su kashe su, saboda yi kafiri, musamman ma yahudu, ba a bar su kware banda tsafe-tsafe.
Mm. Mm.
Yau kuma gashi an bi ɗabi'unsu yanzu ko ina tsafi, ga ana karatu amma kuma tsafi yayi yawa.
To.
Eh, haka lokacin da aka manzo sallallahu alaihi sihiri, sihirin da aka manzo Allah mafi munin sihiri ne sihiru takhyil, mafi munin sihiri.
Eh. Wanda a Kaibara kenan da ake magana.
A takhyil wannan ba kai ba ne wannan, kaga wannan dafi aka samu. To ya wannan kaga wannan sihiri ne aka mar sihiri, ko ba ne?
Oho. To. Eh. Eh, wancan guba ne.
Guba ne aka sanya wani sahabi ya ci, take mutu.
Eh. Eh. An ce shi ya mutu, eh.
Ka gani, shi kuma wannan saboda an ga yana son farfesun kan akuya, sai aka sanya wannan dafin a ciki ya ci.
Eh.
To malam, dafin ma da ƙarshe da ya ci wannan dafin, malamai suka ce da ƙarshe shi ma dafin an sakin bayan gaba isar saƙon Allah.
Eh, Allah.
Amma har ya bar duniya tsine yahudu nasara. Amma yau an wayi gari mutane wannan yahudu da nasaran ake bi, mutanen da manzo Allah har ran da zai bar duniya ma dai la'ance su. Kaga matsalolin nan ba ƙananan matsaloli ba ne.
To Allah ya kyauta.
Amin.
Wataƙila za ka ba da lamba sai mu naɗe tabarmar shirin, sai kuma kamar alkawarin da muka yi, idan ka sake zuwa insha Allah za mu buɗe layuka mu karɓi kira kai tsaye, wataƙila za a gana da kai.
Na'am.
Mm.
Ba da nan ba kenan yanzu ko?
Eh, ka ba da lambar sai mu naɗe tabarmar shirin.
Eh. To insha Allah, 080
Eh, na'am, 080
6 60 87 78 79 71.
60 78 79 71.
Eh, 080, eh, 080 60 78 79 71.
Wannan MTN kenan ko? Eh, na'am, 080 60 78 79 71. To masha Allah.
Wannan MTN kenan.
To muna ina ga ya isa haka, wataƙila radda muka buɗe layi za a sake ƙara shigowa, wataƙila a yi tambayoyi ɗin kai tsaye.
Sai kuma Zain ko to insha Allah. To ba kuma insha Allah.
Eh, to muna godiya ƙwarai da wannan lokaci da aka ba mu, kuma Allah ya sa ya amfanar da masu kallon mu.
To masha Allah. Amin ya rab. Amin ya rab.
To jama'a, duka-duka a nan za mu dasa aya mu ja linzamin shirin. Kamar da yadda aka sani, mun tattauna ne da Dr. Shehu Muhammad Kabir, wanda yake ɗaya ne daga cikin malaman da ke wato yin wato jihadi a wannan ɓangare, inda yake ba da magunguna sosai da suka shafi na cututtuka daban-daban da kuma ruƙuya na wato a shaidanin aljanu a jikin 'yan adam a cikin gida Najeriya da ma wasu makota na wato ƙasashen da ke kewaye da mu. To a madadin shi bakon da kuma sauran ma'aikatanmu da suka sanya hannu har wannan shiri ya zo gare ku kamar yadda kuka gan shi. To ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci shirin a daidai wannan lokaci nake cewa mu kasance lafiya, mu haɗu kuma ranar Talata domin wato kawo muku wani sabon shiri na wannan tattaunawa. Masala.